Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 45. Addu'arsa ba ta ci ba, don kuwa tsaye take a jikin wardrobe, ta jingina bayanta a jiki tana kuka mara sauti sai dai hawaye. Tana jin buɗe ƙofar ta kalli wajen suka da ido, abin da ya sa Saif jin kamar ya saki ƙofar ya koma kawai, ba don tsoron ta ba sai don tsoron tarin rikici da rigimar da ya hango a cikin ƙwayar idanunta da suka canja kala zuwa ja saboda kuka. Mai da ƙofar ya rufe tare da jingina jikinta a lokacin idon su cikin na juna, sai dai ita ba wai kallonsa take kamar yadda yake mata ba, a'a, zazzafa harara ce mai cike da tsananin ƙiyayya take jefa masa kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Abin da ba ta sani ba yadda take waina gashin idonta da suka jiƙe da waleniyar ƙwayar idonta cikin farinta na dawowa, sai dai abin ya matuƙar burge shi yanayin yadda take yi ɗin ba kaɗan ba. Wai kai wani irin maye ne, me yasa ba ka da zuciya ne? Har haka so nawa kake so gama ka da Allah akan ka sawwaƙe min ka ƙyale ni na yi tafiyata? Ana aure dole ne ko kuwa zama da kai dole ne, ko kuwa tsabar rashin imani da rashin tausayi ne ya sa ba za ka min abin da nake so ba? To bari ka ji, na rantse da Allah in har ina numfashi sai na rabu da kai, sai ka sawwaƙe min wannan ƙagaggen auren naka wanda babu komai a cikinsa face wahala, tashin hankali, ɓacin rai da damuwa. Allah wadai da irin wannan auren naka wanda da shi wallahi gwara yawon duniya. Ƙit kalamanta suka katse ba tare da ta kai inda ta so ba, zazzarar ido da ta yi ne sai ya sake ƙawata su duk kuwa da kalar su ta canja. Hannu bibbiyu ta shiga ture Saif da iya ƙarfinta, sai dai ko gizau, sai ma sake maƙale ta da ya yi tare da jefa bakinsa a cikin nata. Ya shiga ba ta wata zazzafar sumbata, gaba ɗaya ya hana ta motsi. Sai da ya tabbatar da ya kumbura mata leɓe kafin ya daina ya maida hankali wajen yi mata abin da yake yi ɗin. Sai da ya ga dama sannan ya sake ta ya ja baya yana sakin numfashi. Ita kuwa damar fashewa da kuka ya bata, ya sassaita nutsuwarsa don ba ƙarya ya shiga wani yanayi da bai san ya ake yi ba. Dan ya yi haka ne don ya hukunta bakinta a kan irin kalaman da take yi a kansa da aurensa wanda yau ya kai bango ya kasa jurewa. Sai ga shi lamarin ya juya masa ta yadda bai yi zato ba, wanda da ƙyar ya iya sarrafa kansa da ƙyale ta. Allah ya isa mugu azzalumi mayaudari maha'inci, insha Allah ba za ka gama. Kamar ɗazu sai bai ƙyale ta ba har sai da ya ji ya sake maimaita mata. Sannan kuma wannan karan leɓɓanta har fashewa suke, yana janyewa kuma suna ɗan jini-jini. In dai ba za ki sassaita harshenki ki kuma dinga tauna kalamanki tare da tausasa murya wajen yi min magana ba, ni ma ba zan fasa hukunta mara kunya kuma fitsararren bakinki ba. Shiga toilet ki wanke don kuwa jini yake yi. Babu miro a ɗakin ta balle ta gani, don har wani dashi-dashin fashewa take ji ya sa ta faɗa toilet da sauri tana hawaye yadda lips ɗinta suka kumbura suka haye kamar wani donut. Gaba ɗaya sai fuskarta ta canja kamanni ta koma kamar ba Afiya ba. Ai bata san sanda ta kuma fashewa da kuka ba, ta taɓa leɓenta sai da ta gama kukan sannan ta zage ta shiga brush kamar za ta fidda haƙoranta, wai tana goge bakin Saif da ya haɗu da nata. Awa kusan 1.5 kafin ta haƙura ta fita, amma tissue na hannunta tana faman goge baki.
Saif da lokacin bai fita ba yana zaune yana kallon me take yi. Dariya ya shiga yi cikin ransa don ya gane wai bakinsa ne take gogewa. A ransa ya ce bari in yi mai gaba ɗaya in ga kuma ya zaki. Maƙalƙale ta da ta ji an yi tare da kuma ƙamshin jikinsa ya sa ta san shi ɗin ne dai. Kai ta shiga tara wannan wani irin jaraba ne haka? Yanzu kuma me ta masa? Ga mamakin ta hannunsa duka biyu ya sa ya kwantar da ita a jikinsa tana faman fusge-fusge, amma sai da ya danne ta da hannu ɗaya ya kuma ba yadda za ta iya motsawa. Gaba ɗaya ya tare mata hanyar motsi, so yake sake mata abin ɗazu, sai dai wannan karan ta danne haƙoranta gaba ɗaya domin ba za ta sake ba shi damar hakan ba. Shi ne dalilin da ya sa ma ya ji ta yi shiru ba wani zagi bare ta ci mutuncinsa. Murmushi ya yi sannan ya ce za ki gane kuwa domin dole ki buɗe baki a zuciyarsa. Hannunsa ya kai zai taɓa mata inda ba ta so. Cikin ihu take ce mai don girman Allah ka yi haƙuri, me haka, ba na so. Dama abin da yake so kenan, don haka cikin sauri tana buɗe baki ya matse bakin ya zuba mata yawunsa a ciki. Ya toshe mata hanci yadda ba zai ba ta damar shaƙar numfashi ba. Ba ta da yadda ta iya, haka dole ta haɗiye yawun da ya zuba mata a baki. Duk yadda take wutsul-wutsul ƙin sake ta har sai da azaba ta sa Afiya ta buɗe maƙogwaro. Ta sake haɗiye na biyu. Wasa-wasa haka ya ta mata ɗuran yawunsa yana tursasa ta tana haɗiyewa har sai da ya gamsu ko iyaka ya yi maganinta kana ya miƙe. Bai tsaya ƙara kallon ta ba ya buɗe ƙofa ya fita yana sakin wadataccen murmushi. A hankali ya buɗe idonsa ya sauke cikin ɗakin da ke cike da haske ta ko'ina. Iya tunaninsa ya kasa gane ko tuno ta yadda ya zo wajen. Shiru-shiru yana jira ya ga wanda zai shigo, amma har wuni guda ba kowa. A lokacin ne hankalinsa ya fara tashi, musamman da ya tuno ya bar ta ita kaɗai kamar yadda su biyu ne kaɗai kowanne ba shi da kowa sai junansu. Ta ya za ta iya rayuwa yau ita kaɗai ba tare da shi ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin yake ta maimaitawa bai ankara ba sai gani ya yi an turo wata ƙofa an shigo ɗakin. Wasu ƙatti ne guda biyu suka shigo, ɗaya ƙaraso gabansa ɗaya kuma ya tsaya bakin ƙofar. Wanda ya zo wajensa ne ya sa hannu ya fizge mask ɗin da ke fuskar shi, sai kuma ya ja da baya da sauri yana kwalalo jajayen ƙananan idanunsa waje. Ya daɗe suna kallon shi don suna kallon kallo shi da ɗan uwansa cike da ta'ajibi kafin ya gyaɗa kai ya ɗauke shi a hoto su juya su fita tare da rufe ɗakin. Yana nan zaune suka sake dawowa su biyun dai sai da suka rufe masa ido kana suka kwance shi daga ɗaurin da suka yi masa, sai iya na hannu suka fara ƙoƙarin cire masa kaya. Tashin hankali iya tashin hankali ya shiga a lokacin da girmansa da komai wasu ƙatti suke ƙoƙarin tuɓe shi. Wannan wani irin baƙin ƙaddara ne haka yake bibiyan shi? Duk yadda ya so yin turjiya ba su ƙyale shi ba sai da suka canja masa kayan jikinsa zuwa wasu da ba zai ce ga kalarsu ba. Abu ɗaya ya sani, yadi da yadi ne a jikinsa saboda laushinsu a jikinsa ya gane yadi ne suka sa mai. Ba su bar shi iya haka ba sai ji yayi an ɗaga shi sama ana tafiya da shi tsayin lokaci kana aka aje shi cikin abin da yake kyauta zaton kujera ce saboda taushin wajen zaman da kuma irin yadda ya ji ƙafarsa na taɓo sit ɗin gaba yana iya ji lokacin da aka kulle motar da makulli. Sunkuyar da kansa da ke sanye cikin baƙar hula kamar yadda ake rufewa wanda za a rataye fuska.
Wani irin ƙunci ne ya mamaye masa ruhi a lokacin, yana ayyana rashin adalci da rashin halacci na wasu mutanen. Ko ba a faɗa masa ba ya san a duniya ba wanda zai sa a yi masa haka sai Mahmud. Bai san me ya tare wannan bawan Allah ba a rayuwa, komai nasa ya zama mallakinsa amma ba zai ƙyale shi ba. Ya raba shi da dukiyarsa, iyalinsa, sunan shi har ma da jin daɗin shi. Amma duk ya kasa haƙura ya bar shi. Bai sani ba ko ƙarasa kashe shi yake da niyyar yi a yanzu duk da shekarun baya Allah bai ba shi nasara ba. Cikin wannan tunanin ya ji motar ta fara tafiya, alamun mai tuƙin dama yana ciki. Tafiya mai mugun nisa suka yi kafin su kai inda suka nufa. Yanzu ma ba su bar shi ya taka ƙafarsa ba, jiya an kuma sunkutar shi da wani kamar wani ƙaramin yaro. Sai da suka kai shi har inda suke so sannan suka aje shi a rufan da fuskarsa take, yana iya jin ƙuƙus ɗin maganganu ƙasa-ƙasa duk da baya jin ainihin abin da ake faɗa. Bai ankara bai ji an kama hannunsa da suke sarƙe cikin ankwa an fara ja har zuwa wani waje da bai sani ba, sai dai hancinsa da ke da wadatar lafiya bai fasa shaƙo masa wani irin gumeman wari da ke tasowa a wajen ba. Tsaye yake a kanta yana ƙare mata kallo, kusan minti 10 kenan yake wajen, amma duk tambayoyin da yake mata duk tsayuwarsa a wajen ko cikanka ba ta ce masa ba, wanda ya fahimci ta ranar da ya mata wannan abin ta kama bakinta ta sa masa kwaɗo. In zai shekara a ɗakin ba za ta kalle shi ba, ba za ta zage shi ba, haka kuma ba za ta ce komai ba. Hasali ma ba ta nuna ta san akwai tsayuwar wata halitta a wajen. Har ya gaji da tsayuwa ya fita bata canja daga yadda yake zaune kan daddu. Bata canja daga yadda take zaune kan dadduma idanunta a rufe ba. Sai da ya rufe ƙofar sannan ta buɗe idonta tare da tashi ta ninke dadduma sannan ta tare ta buɗe wardrobe ta saka a ciki. Ta koma bakin gadonta ta zauna ta kuma mai da idonta ta rufe, sai dai yanzu bakinta yana motsi kaɗan-kaɗan, haka kuma hannunta da alama lazumi take yi da shi. A falo ya zauna daidai da fitowa Amal daga kicin hannunta ɗauke da tire. Da sauri ya tashi ya karɓe ta yana mata sannu don yanzu cikinta yana wata na 7 ne da satuka. Jin an ɗaga kiran ya sa ya gyara zamansa tare da tausasa murya ya fara gaida umminsa. Ta ce lafiya lau Ummu, kun taho ne? Ta ce eh, mun fito yanzun nan da awa 2 ko 3 muna tare da ku insha Allah. Ya ce Allah ya yarda ummuna, bari na kira Hajiya Kaka ikon Allah. Dariya Ummu ta yi da ƙyar. Da ƙyar ta yadda za ta biyo ni, wai ita sai dai ta zauna a nan tunda kai mata gori tun farko ka nuna mata ba ta isa da kai da matanka ba. Dariya ya shi ma tare da katse kiran ya dialing ta Hajiya Kaka. Ringing ɗaya ta ɗauka kamar mai jira, dama ita haka take. Ta yi sallama ta ce wa ke magana? Sai da ya marairaice murya don kar ta ce za ta kashe masa waya. Ya amsa babanki ne Saifu, kaka na yi matuƙar kewarki. Kai tafi can mara kirki. Wato ka ji labarin na haƙura nan taho shi ne za ka min ɗumin baki ko? Ya ce a'a kaka, farin ciki kawai nake yi a halina za su dawo kusa da ni. Ni ma zan ji daɗin zama da dangi bayan komai ya wuce. Ga ni ga kakata ga kuma mahaifiyarta ga kuma matata. Allah ya ji ƙan Abu ya sa ya huta. Jiki a sanye cike da kewar ɗanta ta ce amin ya Rahmanu, ka yi haƙuri ka ji babana, mu ma duk muna kewarsa kuma muna jin daɗi amma ba yadda za mu yi sai dai mu bi shi da addu'a. Insha Allah Hajiya ta sai kun ƙaraso, Allah ya kiyaye ya kawo min ku lafiya cikin aminci. Sai da ya ji amin ɗin da ta amsa sannan ya kashe wayar yana ajiye ta a gefe da murmushi a fuskarsa.
In ba shi Saifuddin da ya santa a ciki ba wanda zai yi wa Hajiya Kaka abin da ya mata kuma ta yafe masa haka cikin sauƙi, sai dai shi ɗin ya san lagonta, shi yasa yake ji da ita. Breakfast ɗin da Amal ta haɗa masa ya zauna ya ci, kana ya tashi ya haɗa wa Afiya nata ya kai ɗakinta ya ajiye kamar yadda ya saba ya fita. Bata ce masa ci kanka ba, dama haka suka saba, sai ka yi abinci ya ajiye ba za ta kula shi ba, amma za ta ci ta mai da kwanukan kicin. Ki shiga kicin ɗin nan ki kula da aikin da za su yi. A haɗa abu mai kyau, wasu ummuna suna hanya, ya ba wa Amal umarni. Ya sani ba ita ya kamata ta tsaya akan hakan ba, don ba ƙarya ta yi nauyi sosai, sai dai ko giyar wake ya sha ba zai ce wa Afiya ta tsaya ba, in kuma ba so yake ummansu ta zauna da yunwa ba. Bata damu ba ta amsa da zumuɗinta, don ko banza za ta samu shiga wajen surukar tata. Haka ma Hajiya Kaka, duk da tun farko ta ga kamar matar ba ta yin ta. Kicin ta shiga, masu dafa abinci suna ta fama haɗa kala-kala abinci, kasancewar duk mata ne yasa ta shiga cikinsu tana kallon yadda suke komai, tana kuma nuna musu warmers ɗin da za su zuba, har suka gama komai suka taya ta fitarwa tare da jerawa a kan dining ɗin da aka yi masa kwalliya sosai da fulawoyi masu kyau da sanyin ƙamshi. Suna gamawa ta sallame su, aka bi ta ƙofar kicin suka koma sashen su kamar yadda suke yi kullum. Ita kuma ta koma ɗakinta ta yi wanka tare da shiryawa cikin dakakkiyar shadda fuchsia pink ɗinkin Buba. Ta kuwa yi mata kyau sosai, cikinta ya suturta sosai. Gaban mirror ta zauna ta fente fuskarta tare da ƙara turare, kana ta zura flat shoe ɗinta ta fita zuwa falo tana duba lokaci. A yadda ya ce mata awa 2 ko 3, to ta tabbatar sun kusa ƙarasowa. Ita kan Afiya ba ta san me ake ciki ba, ta dai yi wankanta kamar yadda ta saba, don duk abin da take yi ba ta fushi da wanka. Baƙar doguwar riga ta sa mai ratsin ja, ta yafa mayafin a kanta wanda ya ɗan sauka zuwa kafaɗarta kaɗan, ta koma ta zauna tare da buɗe Alƙur'ani da ta yi katarin samu a cikin wani wardrobe a ɗakin. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.